Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawuna Jarabtata, wanda Maman Shukur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawuna Jarabtata kashi na 20. Ƙarasowa Sharif da wani irin sauri ta kai hannunta ta share hawayen da ya ɓata fuskarta. Hajiya da ta matsa gefe ta ce, "Au, uban kukan da ya gama ji kina yi dan ya zo nan ne zaki wani goge hawaye?" Turo baki ta ta ɗauke kai. Hajiya ta ce, "Kaji Sharif, duba mini kafan ka gani, kaji ko?" A hankali ya kai yatsun shi biyu ya ɗora kan kafar da ta ja saboda turguɗe wani, yana bin dogayen feet ɗinta da kallo. Ya ce, "Does it hurt?" Ya ɗan ɗaga kai yana kallon fuskarta. Haɗe zafin ta yi ta girgiza mai kai alamun a'a. Haka ya sa Hajiya ta ce, "Kafan da kika gama wa kuka ne kike cewa baya zafi?" Murmushi ya ɗan ya ce, "Buguwa ce kawai, ta shafa man zafi zai daina mata zafin." Ya yi magana yana sauka ƙasa abin shi. Hararanta Hajiya ta yi ta ce, "Wuce ki je ki shafa Robb a kai. Allah kika ƙare min gudu a gidan nan sai na saba miki du'a. Ki daina guje-guje, kin ji?" Gyaɗa mata kai ta yi a shagwabe ta ce, "Tom." Wucewa ta yi, "Wuce ki tafi ɗakin ki. Wani aiki Sharif ke ta yi ke taya ni. Wuce ki tafi ɗakin ki, wani aiki Sharif yake taya ni." Gyaɗa mata kai ta ta wuce ta tafi. Tana tafiya a hankali Hajiya ta bi ta da kallo sai da ta ga bulewanta ɗaki ta shiga, sannan ta sauko ta ce, "Allah ya kyauta." Ƙarasuwa ta ta zauna kusa da Sharif ta ce, "Wai shi gogon ba zai zo ya gaida ni ba ne?" Dariya Sharif yana abin da yake ya ce, "Finally kin yi admitting kin yi kewan Asad." Hannu ta ɗaga kamar za ta dake shi, ya kyalkace da dariya ce, "Wallahi aiki sosai ne. Aikin nan da yake yi shi kan shi ya gaji. Ke sa Asad ya tsani takura, shi da ya saba sai dai ya takura ma mutane, shi bai so a takura mai. Allah Allah yake gobe ta yi ya gama. Da sassafe fa yake fita kullum." Murmushi Hajjiya ce ta ce, "Allah sarki Asad, kana ganin shi haka kawai kwazo da zuciya." Murmushi Sharif yayi ya ce, "Ni dai idan ya zo ki ce mai wallahi ya fito da mata ya aure. In ba haka ba, duk da ina kanin shi, aure abuna ni zan yi na bar shi." Yayi magana yana ɓata rai. Wani irin baki Hajiya ta saki tana kallon shi ta ce, "O jama'a, yau ni na ga ta kaina kawai. Kawai mara kunyan ina ne kai? Kai mara kunyan ina ne kai Sharif? Yo dan kanin dan kaniyarka kama duka duka duka, kai ma duka duka da wata nawa ya girme ka? Wata 4 ne fa tsakaninku. Haka aminku ta gaya mini. Asad na da wata 3 a duniya aka haife ka." Dan dariya Sharif ya turo baki cike da rashin kunya ce, "Ni dai gaskiya na faɗi muku. Aiko Ammi na gaya mata ni wallahi aure nake so, kuma shi Asad ban ga alamun ya shirya aure ba. Hajiya, wallahi yaron nan kamar aljani, shi ya ma tsani mata, ba sa gaban shi. Da only matan da yake ma murmushi yayi hira yayi wasa da su a duka faɗin duniyar nan guda biyu ne, daga ke sai Ammi. Kin san ko Anti Turai kanwar abban mu baya mata murmushi, cewa ma yake yi he hates her. To ina zan tsaya jiran irin wannan sai yayi aure zan yi? Ai na mutu tuzuru haka na Hajiya. Wallahi a'a." Wannan karan hannu Hajiya ta kai ta daka mai duka a baya da ya sa ya kusan sakin laptop din. Ya ce, "Ash." Ɗauke laptop din ta yi ta ce, "Na ga alama kwana 2 ban jibge ka ba, shi ya sanya baka da kunya. Mu gama aikin da kake mini, Allah sa ba shirme mu gama aikin da kake mani, Allah sa ba shirme kake mani ba, dan na ga hankalinka bai kai bai kai." Ta yi magana tana saka glasses a idanunta, ta kanne idanu don ta karanta report ɗin da ya rubuta mata. Karban system ɗin yayi ya ce, "Ni dai tsaya na karanta miki, na tafi gida ne waya da budurwata, kuma sai na gaya mata ke ce duk kika cinye mata time." Dariya ta ce, "Ka gaya mata ɗin mana, halata ma ɗan soka saboda yanda ba a cin kuɗinka, at least ni kakarka ina more ka." Dariya yi sosai sannan ya shiga karanta mata. A yau ma kamar kullum suka tashi suna breakfast malamin su ya zo. Ta tafi wajen nata, su Razika ma hakan as usual. Bayan ƙarfe 1 ya tafi. Ɗaki ta koma ta kwanta ta kunna TV, tunani kala-kala a ranta. Wannan sanarwar nan na iya Na jiya ta sake saurara. Rasa abin da za ta yi sa ta buɗe ƙofa ta fice daga ɗakin. Ɗakin Hajiya ta buɗe ta shiga da ke meeting a Zoom na retired lawyers. Ita ko ba da report ɗin ga glasses akan idanunta. Kallon Du'a da ke kallonta ta yi, hakan ya sa Du'a ta shigo wani book da ke kusa da ita. Ta ɗauka rubuta mata, ta ɗauka rubuta mata, sannan ta bata. Kallon rubutun Hajiya ta yi, ta gyaɗa mata kai tare da ɗaukan purse ɗinta ta zaro 10K ta bata. Karɓa ta cike da jin daɗi ta fito daga ɗakin, sannan ta sauko ƙasa. Da sauri tana murna ta wajen Razika da ke ɗakin su ta ce, "Grandma ta ce ki raka ni salon, je ki shirya, ni ma bari na shirya." Gyaɗa mata kai Razikan ta yi ta ce, "Kin bar wayanki a dining tun jiya." Murmushi ta ce, "Zan ɗauka, na san su Anisa ne, bari na je na shirya." Sama ta yi. Shiryawa ta cikin wani black abaya mai kyan gaske, sannan ta zauna ta rolling veils ɗinta da ya yi kyau shi ma, ta feffesa turare ta fito riƙe da handbag. A falo ta samu Razika ta ce, "Yauwa, kin shirya, mu je to." Gyaɗa mata kai Razikan ta yi suka fice. Direban Hajiya ya kwashe su zuwa wani salon da ba na ranan nan ba, dan ta ce da gaske ba za ta wannan ba. Tsefe mata kalaban akai, sannan aka wanke mata kan, sai murmushi take yi ta ƙosa a gama. Gamawa aka yi, aka mata blowing hair ɗin ya bushe ta, sannan matar ta ce, "Hajiya, wane style za a yi miki?" Da sauri Razika ta ce, "A sake mata kalaba, amma 'yan ƙanana ƙanana this time." Da sauri Du'a ta ce, "A'a, a yi manya manya." Da sauri Razika ta ce, "Please, a miki ƙanana Du'a, ai tana da sauri." Daga kai Du'a ta yi ta kalli matan ta ce, "Idan kika yi ƙanana za ki gama kafin 4?" Kasa magana da kyau matan ta yi saboda idanun da Du'a ta zuba mata, yarinya kamar ita ta kanta. "Eh, baki ce komi ba, za ki gama mini kafin 4?" Kasa magana matan ta yi, sai kawai gyaɗa mata kai da ta yi. Murmushi sosai Razikan ta ce, "Kin gani, na gaya miki za a gama. A fara to, a mata mai kyau mai style." Fara mata kalaban matan ta yi tana mamakin yawan gashin Du'a da ke da tsayi. Tsayin shi ke cin lokaci ma, ba asalin kitson ba. Wajajen ƙarfe 3 Du'a ta kalli uban tulin gashinta da ba a yi ba ta ce, "3 yayi, sai yanzu muka yi rabi." Kallon fuskar ta matan ta yi, ganin Du'a ta yi kamar za ta kuka yasa da sauri ta ce, "Yi haƙuri, gashi kina da tsayi sosai ne, gashi rubber rubber hair. I'm going as fast as I can. Zan gama da wuri." Gyaɗa mata kai kawai Du'a ta yi. Matar ta ci gaba da kitson da saurinta, tana ji tana gani. 4 yayi ana kan kalaban ba a gama ba. Ba a gama mata ba. Sosai ta ji hawaye ya zo mata, amma ta daure ta hana kanta. Wuraren 5 matar ta gama. Tashi ta yi tsaye da sauri tana packing kitson da ribbon ɗinta, ta ɗau gyalenta ta yafa. Wannan karan bata ma tsaya rolling ba. Duka kuɗin da Hajiya ta bata ta ba ma matar. Sannan ta kalli Razika ta ce, "Mu je." Tashi Razikan ta yi suka fito, ta ce, "Wai ina kike sauri zaki je? Ba gida za mu ba?" Girgiza mata kai ta yi suka shiga mota, ta ce, "Don Allah, Transcorp Hotel zaka kai mu." Sannan ta juya ta kalli Razika ta ce, "Program liyafa ake yi na matasa kan fara sana'a, tun ƙarfe 4 aka fara." Gyaɗa mata kai kawai Razikan ta yi don bata san wani program bane ba ake yi ba, but yanda ta ga Du'a ta san it must be something very important to her. Tunda suka shiga hotel ɗin gabanta ke faɗuwa sosai, parking yayi, hakan yasa suka buɗe suka fito suna kallon ƙofar da zai sada su to asalin cikin hotel ɗin da wani security guard da ke sanye da uniform ke tsaye yana kallon su. Kallon Du'a da ta ga ta tsaya saka kawo Razika ta yi yadda take kalle kalle ta ce, "A ina ake yin abin?" Dan zaro idanu Du'a ta yi irin na asalin wanda does not have any idea akan abu ta yi ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ganin haka ya sa Razikan ta ɗan matso kusa da ita, murya can ciki ta ce, "To ki tambayi wannan security dama, gashi ne yana ta kallon ki." Dan zaro idanu ta sai kuma ta juya ta kalli mutumin da ke kallon sa a lokacin kafin Du'a ta yi magana ya ce, "Are you here for the program?" Gyaɗa mai kai Du'a ta yi ba tare da ta yi magana ba. Ya ce, "To ku shiga hall ɗin ma, 8 floor." Gyaɗa mai kai ta sake yi, sannan ta wuce ta fara tafiya tana kama hannun Razika suka shiga ciki tare. Tunda ta ji 8 floor ya sa ta san akwai elevator, hakan ya sa suka yi hanyar stairs inda suka fara bin bene. Da sauri sauri, gudu gudu take hawa stairs ɗin sosai suka yi nisa. Dafa bango Razika ta tana nishi sosai ta ce, "Wayyo Allah na, kafa na. Du'a, na gaji wallahi." Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Ni ma wallahi na gaji, kin ga an kusan gamawa, dan Allah mu je." Tashi Razikan ta yi tana nishi Tana nishi suka ci gaba da bin stage ɗin, inda ita karan kanta Du'a daurewa ta yi kaman kafafunta za su tsinke. A haka suka kai floor ɗin. Tun daga tsayin corridor ɗin wajen suka ga mutane sun yi layi, haɗaɗɗun 'yan mata da maza, an yi layi har zuwa hall ɗin da cikin hall ɗin da ake asalin abin. Ganin an bi su da kallo sa Du'a ta bi Razika da kallo, sai kuma ta koma a ta bayan Razikan tana sussunar da kai kamar mara gaskiya. Dan wani iri take ji idan ana kallonta. Murya can ƙasa kamar mai whispering ta ce, "Razika, tambayan mana, ina ne hall ɗin? Me ake yi a nan?" Don jim Razika ta yi, sai kuma ta kalli wata mata da ke tsaye a layi tana sanye da hijabi, ta ce, "Don Allah, ina ne hall ɗin?" Hall ɗin da ke gaban su matan ta nuna mata, ta ce, "Ga hall ɗin nan." A hankali Razika, cike da tausasa murya saboda kar ta gaji da ita, ta ce, "An gama ne? Me kuke yi a layi da yawa haka?" Fayil ɗin da ke hannunta matan ta nuna ma Razikan, ta ce, "An riga an gama liyafar. Layin nan kuma na masu son irin su email ɗin shi ne. Sannan muna using opportunity ɗin muna submitting CV ɗinmu. Akwai possibility na zai yi recruitment kuma bai yi ba. Tunda gwamnati sun san da zaman shi, za a iya sama mana aiki, kin gane? Long layi ne, about 100 people na ciki duk suna ta bashi kuma ya karɓa." Gyaɗa mata kai Razikan ta ce, "Na gode sosai." Sannan ta ɗan matsa baya, still Du'a na laɓe a bayanta, ta ce, "Kin ji ko? Ina za mu iya jiran this plenty mutane da sun kai 200? Hajiya ta san kin zo nan?" Girgiza mata kai ta yi alamun a'a. Haka yasa Razika ta ce, "To gaskiya ki wuce mutane, tunda an riga an gama, ba za mu ba kafin a kawo kanmu. 10n dare ta yi." Gyaɗa mata kai Du'a ta yi. A sanyaye Razikan ta ce, "Mu je." Juyawa ta yi a hankali suka fara tafiya, sai kuma ta tsaya. Razika ta kalle ta ta ce, "Menene?" A hankali ta ce, "I want to say some thank you." Bata jira amsar Razikan ba, ta wuce ta wajen da saurayin ta yi gaban gaban hall din tana sinsinar da kai. Ba ta wata wata ba, kawai ta danna kanta ta kutsa ta cikin mutanen da ke layi ta shiga hall din. Tana shiga 'yan waje suka kawo ihu ca, barin ma matan wasu suka biyo ta ciki. Ganin haka ya sa ta wani irin kwasa da gudu, don hall din na da makeken girma. Suna can kan stage. Da gudu ita ma Razikan ta shiga tana kwala mata kira, "Du'a, Du'a, ina zaki?" Cak ya tsayar da rubutun da yake ma wata a littafin da ta bashi. Yau yana sanye cikin wani grey suit da ya fi na kullum mai kyau. Yana zaune ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya a gaban wani haɗaɗɗen table. Both side ɗin shi bodyguard ne tsaye riƙe da gun. Sai wasu manyan mutane da ke kan stage ɗin su ma a zazzaune da suit. Tsayar da rubutun cak ba tare da ya ɗago kan shi ba, jin ana ihu da hayaniya a hall ɗin, amma suna ɗaya suna ɗaya kunnen shi ya iya karɓa, "Du'a." Da wani irin gudu Du'a ta ƙaraso gaban hall ɗin, daidai inda mutum zai fara hawa 'yan ƙirgaggun stage ɗin da zai sada ka to stage ɗin, wanda a nan layin ɗin ya fara. Duk wanda ya zo kan shi zai hau stage ɗin ne ya je ya sauko. Wani irin tsayawa Du'a ta yi tana nishi sama-sama kamar ƙirjinta zai fashe saboda gudun da ta yi. Tana kallon shi ganin yes, tabbas shine. Daidai lokacin matan da suka biyo ta suka ƙaraso cike da faɗa suka ce, "Ke waye da zaki baro mu a layi ki gudo ki shigo ciki?" Juyawa ta ta sake kallon shi cikin muryanta mai shegen zaƙin nan da daɗi da ke rawa, kuma saboda tsabagen tsoro da kuma gudun da ta yi tana kallon su still ta ce, "Thank you." Duk binta aka yi da kallo, gani yadda take kallon shi ta ce mai, "Thank you." Wani mutum da ke binta da kallo ne da ke kan stage din ya ce, "Pretty lady, ki koma ki bi layi. Idan aka zo kanki, then you now tell him thank you, as it is so many people sun ce mai thank you. Yours is not first. Kinga he is busy." Ya nuna mata Asad da ya ma ci gaba da attending to mutane kamar ma bai san something is going on ba. Gyaɗa ma mutumin kai ta yi, hawaye na neman zubo mata, amma ta daure tana kallon shi. A hankali ta ce, "Thank you for saving my life." Da ya ɗaga kai, cikin matayen da suka biyo ta ne, ɗaya daga cikin matayen da suka biyo ta ne ta wani fincike ta, ta ce, "Da Allah malama, ki zo ki fita." Da sauri Razika ta kama hannun matan ta ce, "Ki sake ta da Allah, ke ma ai tafiya zami mu je." Du'a kasa ɗaga kafa daga wajen Du'a ta yi, tana tsaye kamar an dasa ta tana kallon shi. Muryanta wannan karan na rawa sosai, hawaye cika idanunta sosai, ta ce, "Thank you for saving my life." Fincikanta matan ta sake yi, haka yasa Razika ta ce, "Malama, Da Allah ki sake ta, Du'a, let's go." Kin motsi Du'a ta yi kamar ba ita ake ja ba. Nan hall ɗin ya ɗau hayaniya. A hankali ya sallami guys ɗin da ke gaban shi, sannan ya juyo da kanshi a hankali ya ɗaura fararen idanun shi kan na Du'a da ake ja ta ki tafiya tana kallon shi. Faɗuwa gaban ta yanda yake kallon ta. Wani irin yatsina fuska yayi, sannan ya ɗauke kanshi daga kanta ya juya ya kalli security da ke gefen daman shi ba tare da ya kalle ta ba. Yana jiran next person da ke kan line. Ya nuna Du'a da yatsan shi a wulakanci ya ce, "Fitar min da yarinyar nan daga hall ɗin nan please, and throw her outside this premises." Ko ƙarasa magana bai ba, katon bodyguard ɗin shi ya taho. Hakan ya sa Razika ta wani ja hannun Du'a da duka ƙarfinta. Fashiya da kuka sosai Du'a ta yi. Guard ɗin na bin su Razika. Razika na janta da sauri tana kuka, mutanen wajen na mata dariya. Suka fita daga wajen suka yi hanyar staircase suka fara bi, sai a lokacin bodyguard ɗin ya tsaya a ta gaban state ɗin ya ce, "Idan kuka dawo cikin wajen nan sai na bindige ku." Da sauri Razika ke janta suna sauka, sai a lokacin ta san ashe kafafunta sun gaji. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na.